Na goma sha nawa ne?
14.
Muna cikin littafi na 14, Al-Aqidatul Wasitiyya. To za a ga nan ayoyi yake ta zubowa, amma akwai ƙa'ida da tun farko ya kamata a ce an riƙe ta, shine asma'ullahi ta'ala kulluha husna. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu. In kana karanta sunan Allah, to kana karanta asma'ullahi kulluha husna. Sannan na biyu, asma'ullahi alamun wa awsaf. Sunan Allah yana ɗauke da suna, a lokaci guda yana ɗauke da sifa. To wannan ƙa'idodin guda biyu muhimmai ne. Sannan asma'ullahi ta'ala in dallat ala wasfi muta'addin tadammanat salasata ashiya, wa in dallat ala wasfin ghairi muta'addin tadammanat amrayni. To wannan kuma sai an koma ilimin sarf. Kaga kenan mutum yana buƙatar ilimin nahwu da ilimin sarfa kafin ya karanta tafan aqida. Domin bayani akan sunan Allah, sunan Allah kashi biyu ne, akwai muta'addin, akwai lazim. To kaga an maida kai ilimin sarfi kenan. A ilimin sarfi ne kake da af'al muta'addiya da af'al lazima. To misali in kace alhayyu da almuhyi, alhayyu rayayye shi akan kansa subhanahu wataala, almuhyi ko mai raya wani. A cikin almuhyi akwai alhayyun kuma ai, don in ba rayayye ba ne kai ba ka iya raya wani ba. Amma alhayyu yana ɗauka abu biyu: subutul ism lillah, sai mu ce inna Allah huwal hayy, wa subutul hayat lillahi ta'ala. Kenan abu biyu muke tabbatarwa Allah muka kira sunan alhayyu, shine Allah rayayye ne kuma sunansa raye alhayyu, sannan kuma lahu sifatul hayati. Amma muka ce almuhyi, to abu uku muke tabbatarwa Allah kuma. Na farko, subutul ism almuhyi lillah, sannan sifatul ihya sabitatu lillahi ta'ala, sannan asaruha wa hukumuha, shine ra'ayna wa sami'ina wa shahadina anna Allah ahya wa amata, huwa allazi yuhyi wa yumit, wallazi ahya amata wa ahya, wallazi amata wa ahya, rabbana amatta nathnataini wa ahayta nathnataini fa'atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Huwa allazi yuhyikum, kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaga kenan in ka ce almuhyi, ka tabbatar da Allah abu uku. Almuhyi ismu min asma'illahi ta'ala, al-ihya sifatu min sifatillahi ta'ala, wa hukumuha wa asaruha shine ra'ayna wa shahadina annahu ahya din wa amata. Da Allah ya ce shine mai rayawa, sai muka ce to mai rayawa sunan Allah ne, sannan rayawa sifar Allah ce. To kuma mun gani ya raya din? Sai mu ce eh, mun ga ya raya, mun ga ya kashe din. Kaga abu uku ya tabbata. To shi yasa a cikin Suratul Baqara sai Allah ta'ala ya nuna mana guri biyar da ya kashe ya raya a duniya. Tun ma kafin a je lahira sai Allah ya nuna maka an a zamunna daban-daban, a lokuta daban-daban, a guri daban-daban, Allah ya kaito mana gurare biyar da ya kashe ya raya. Ba zai kawo mana na farko? Kazalika yuhyi Allahu al-mauta fa qul nadribuhu bi ba'dihha kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Kun ga da aka kashe mutum, rigima ta ɓarke tsakanin danginsa da kuma waɗanda ake zargi. Su wannan suna rantsuwa ba su suka kashe ba, waɗanda kuma suna rantsuwa an kashe musu. Ashe daga cikin dangin ne suka yi kisa. Yasa wata shari'a sai a lahira. Wani fa da aka kai shi kurkuku ba shi ya kamata shi kurkukun ba, wanda ya kamata shi kurkukun yana nan yana yawo da kafarsa, saboda wancan an kawo dalilai an ɗaure shi, ko an masa sharri an ɗaure shi, amma wanda ya masa yayi abin haƙiƙani Allah ne ya sani. To saboda haka ya za a tantance? Shine aka ce ai ba wata hanya da za a tantance in dai ba shi wanda ya mutun ne tashi ya faɗi wanda ya kashe shi ba, tunda ba shaidu, ba lausu, ba shahid. Lausu shi yasa ake mutum ya kiyaye bakinsa. In kuna faɗa da mutum kace wallahi sai na kashe ka, sai wani ya je ya kashe shi da daddare. Kai an ji ka ce wallahi zan kashe ka, kuma da safe aka tarar da gawarsa. Ko ba kai ka kashe shi ba, amma ka jefa kanka cikin rigima saboda ka faɗi cewa sai na kashe ka, sai kuma ya mutu.
Ko wani ya je yanka shi. Jama'a me za su ce? Mun ji wani dama yana zai kashe shi kuma gashi ya mutu. To shi yasa duk faɗan da kuke da mutum, kai control ɗin bakinka. A dan wasu na haka ce ni kai haka, to kaga in za ka yi din ai ba ka faɗa ba, masu yin ba sa faɗa. Amma saboda cika baki sai mutum ya ce wallahi sai na kashe ka, kuma sai a ja tare da mutum ya mutu, sai a ce a kamo shi. To ya za a tashi mutumin nan wani abu da ba taɓa yi ba? Shine aka zo wajen Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa sai ya ce to inna Allah ya amurkum an tadhbahu baqara. Su kuma suka ga to me alaƙar baƙara da mutuwa? Kuma dama suka ga kamar ma izgili, wato kenan tunda mun taɓa bautawa saniya, yanzu kuma ana so mu yanka abin da muke bautawa. Kaga anan ma sai da tauhidi ya shigo. Saniyar da kuke bautawa ita Allah ya ce ku je ku yanka. In an yanka saniyar to shine za a ɗauki wani shashi na jikin shi sa suka ruɗe, suka ji a tattakhizuna huzwa ala uzri ana kuna min jahil. Shi ne fa aka yi ta ya ƙarshe dai fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Wannan shine ma na biyu. Na farko kaga waɗanda suka tafi ganawa da Allah cikin bataliya a nan Musa, wa tare Musa qaw 70 rajulan limiqatina, ya ɗauki mutum 70. Wai fa masu hankali zaɓaɓɓu ne fa, waktara zaɓaɓɓun ne aka je gana da su. Eh, ba wawayen gurin ba, masu hankalin ne ma suka faɗi haka. Suka ce hatta nara Allah jaharata fa aka za kuma sa'iqatu antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Yanzu waɗannan mutum 70 wakilai ne, kamar 'yan majalisa ne ko ta dattijai ko ta wakilai, tunda zaɓo su aka yi daga kowane fanni, senate ne aka taho da su a zo su ji maganar Allah. Suka ji maganar Allah kuma suka ce magana bata isa wadatar ba sai sun ga Allah. Allah ya kashe su gaba ɗaya. Annabi Musa ya ce to yanzu na kowa mai zan ce wa mutanen su in koma ni kadai bayan mun taho mu 71. Shine ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah, shine Allah ya tashe su. Kaga nan wannan kissa guda biyu ta faru a cikin zamanin Annabi Musa, da wancan da suka tafi miƙati su 70 suka mutu aka tashe su, da kuma wannan mutumin da ya mutu aka dake shi da shashin saniya ya miƙe. Kaga anan duk a duniya abin ya faru, su Banu Isra'ila sun san da waɗannan kisoshin guda biyu. Da sai guri na uku ko shine wajen kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahya. Wasu ne masu tsoron mutuwa suka yi hijira, suna tsoron mutuwa. To shine Allah ya ce to mutuwa ta koro ku? Suka ce eh. Ce to ku mutu anan. Suka da suka mutu aka tashe su. To kaga sai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da suke ganawa da wancan mutumin Namruz, Namruz ya masa tambaya, ya ce ana uhyi wa umit rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Yana so ya kafa masa hujja, sai ya ce Allah ta'ala wanda ya aiko ni in maka wa'azi shi kadai ne mai kashewa, shi kadai ne mai rayawa. Sai shi ma ce qala ana uhyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. To ta kaka kai kake kashewa kake rayawa? Haka ce akwai mutane guda biyu, ɗaya an masa hukuncin kisa, ɗaya kuma an masa hukuncin za a sake. Sai ce to wanda za a sakan a kashe shi, wanda za a kashe ɗin kuma a sake shi. So sai ga wannan misalin bai kama zuciyarsa ba. To shi ne ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib. To Allah yana zuwa da rana ta nan, kai ka zo da ita ta nan, su haɗu mu gani. Fa buhita allazi kafa. Shi buhita ana gina shi mabani lil majhul, amma in ka zo fassara zaka masa fassara mabani lil ma'lum. Allazi kafara, wanda ya kafirta, fa buhita, sai ya ruɗe ko aka kuristar da shi, ya kurisce. Eh, ya faɗi, ya faɗi ba nauyi. To sai wancan aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawi, yace rabbi arini kayfa tuhil mauta. Aga ne Ibrahim yace Allah nuna min waya kake kashewa ya kake rayawa. Awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma inna qalbi. Baka yadda ina kashewa ina? Yace na yadda Allah, amma so nake in ƙara samun in tashi daga ilmul yaqini in koma ainul yaqini. To shine Allah ya ce to ka kamo tsuntsaye guda huɗu, ka sassarfe su, ka dake su, ka yanka su, ka cakuɗe su, ka aje su dunkule dunkule, ka kira su za su zo. Ya atina ka sa'aya.
Abinda aka yanka, aka kashe, aka dandake, aka fige, aka yanke, aka yi mai da shi dambun nama, kuma ya haɗu ya dawo yadda yake. Kaga sai kazalika yuhyil mauta. Kawai zai marra ala qaryati, shi kuma wancan an ce ko musulmi ne ma ko Uzair, sun ce Uzairi ne, wasu sun ce an ce anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Hakan da ya faɗa ya nuna kamar yana da shakka akan abu ko kuma yana mamaki ne. Akwai garin da kamar gari babban birni mai raye da kasuwanni da gidaje da gari da komai, sai ka zo ka tarar garin da an rushe shi, duk wani gini mai tsawo an rushe shi. To sai mamaki, yanzu ya za a yi Allah ya raya garin nan, ya sake raya garin nan? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi shekara 100, yana gurin matacce shekara 100. Summa ba'athahu, bayan ya shekara 100 cir, sai Allah ya ce miƙe, tashi, kam labist, kwanan ka nawa nan? Ce labist yawman aw ba'da yawmin. To da an ce kamar da safe ya mutu, sai kuma aka tashe shi da yamma, sai ya ce ai shi yana ga awa 12 yawman aw ba'da yawmin, ko awa 12 ko awa 6. Shi ganin sa ma bai ma kwana ɗaya ba. Bayan ya yi kwana 365 sau 100, kowace shekara akwai awa 8,000 da wani abu, 8,000 sau 100 awannin da ya yi. Kowace rana akwai saka, akwai minti 440. To rana kuma a shekara akwai kwana 365, ka buga shi sau 100, ka fitar da minti nawa ya a gurin, awa nawa ya a gurin, sa'a nawa ya a gurin, sakan nawa ya a gurin, shekara nawa ya a gurin. Amma saboda kimiyya da Allah ta'ala ya nuna masa da ƙwarewa da gwanintar Allah, sai ya ce shi gaba ɗaya ma rabin kwana ya yi. Allah kenan, Allah kenan. Qala bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan. Amma me za a nuna masa shi ma yadda ya yi 100n? Alhaji fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Za a nuna maka abu biyu masu ban mamaki: abincinka da abin shanka da ke hannunka ba su lalace ba. Ka ji wani abu mamaki? A shekara 100 gurasarsa tana nan, ba ta yi yami ba, ba ta bushe ba, ba ta yi funfuna ba, shayinsa bai huce ba a shekara 100. Amma wanzur ila himarika wanda na ja'alaka ayatan linnas, wanzur ila al-idhami kaifa nunshuzuha thumma naksuha lahma. Shi ko jakinka a shekara 100n nan ya mutu, ya narke, ya zama ƙasa, naman ya zagonye, fata ta zagonye, kayan ciki duk tsutsotsi sun cinye, saura ƙashin kawai. To amma kalli ƙashin ka ga abu mamaki. Duk inda naman nan ya shiga cikin tsutsa da dabbobi da ƙasa da shanye, aka ce shi naman ba wai sabon nama za a yi masa ba, wancan naman nasa ne zai tattaro ya dawo. Sun mana kasu halama. Wannan bai lalace ba a shekara 100, wannan kuma ya lalace ya rugurguje a shekara 100. An akasin abin da
Kamar mai ƙarfi an ruguza.
Yau waye mai ƙarfin da zai iya jurewa ɗin, jaki da zai iya jurewa ɗin, shi ya daɗe da rai, to shine ya mutum. Ita kuma gurasa da shayin da zai huce wannan ta yi famfuna, ita kuma tana nan bata famfuna ba a shekara 100. Malam, Allah kawai ka sallama wa Allah.
Da ko kiyashi sa cinye.
Eh, ai shi ne. To kaga waɗannan gurare guda biyar shi ke tabbatar da sunan Allah Al-Muhyi, Al-Mumit. Bambanci tsakanin Alhayyu da Al-Muhyi. Alhayyu, in muka karanta sunan Allah Alhayyu, sai mu ce Alhayyu ismun min asma'illahi ta'ala al-husna, wal hayatu sifatun min sifatillahi ta'ala as-sabita. Amma muka karanta Al-Muhyi, sai mu ce al-ihya sifatun min sifatillahi ta'ala, al-muhyi ismun min asma'illahi ta'ala al-husna, wa ihya wal imata atharun wa hukmun min ihya'ihi wa imatati, wa huwa allazi yuhyi wa yumiit.